Babu istihbabi su'ali ahli al-marid an halihi, babin mustahabbancin tambayar ‘yan uwan mara lafiya dangane da halin da yake ciki. Kace yaya jikin wane, wannan mustahabbi ne. Yaya jikin wance, mustahabbi ne. Babu istihbabi su'ali ahli al-marid, babin mustahabbancin tambayar ‘yan uwan mara lafiya an halihi, dangane da halin da yake ciki. Hadisi na 115, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib, Allah shi kare da gare shi, kharaja min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya fito daga wajen manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi, fi waja'ihi alladhi tuwfiya fihi, a cikin rashin lafiyar da annabi ya cika a cikinta. Faqala nasu, sai mutane suka ce da shi, ya Abal Hasan, ya kai baban Hasan, kaifa asbaha Rasulullah, yaya manzon Allah ya kwana, yaya ya waye gari? Qala, sai ce, asbaha bihamdillahi bari'a. Yace alhamdulillah, ya waye gari da sauƙi jikin nashi, ya waye gari a warke, ya waye gari muna sa ran warkewarsa. Domin lafazin bare yana nufin warkake. To akan ce warkake ga wanda ko dai ya warke din ko kuma me ana masa fatan ya warke. Asbaha bihamdillahi bari'a, ya warke gaba ɗaya ko ya fara samun sauƙi, jiki ya fara kyau, yau ya fi jiya, sai a ce asbaha bihamdillahi bari'a. Wannan hadisi rawahu Bukhari. Mahallin shahid a ciki gashi nan wurin sun tambaye shi, ya Abul Hasan, kaifa asbaha Rasulullah? Akan shi ne shi ya gina hujjarsa shi Imamun Nawawi. Wannan ke nuna sai za a iya tambayar dangin mara lafiya, ya dan uwan ku kwanan jiki, ya jikin nashi, ya yayi ne, wannan babu laifi. Kuma wannan wani abu ne da ke nuna wa su dangi din kamar ka damu da dan uwansu. Duk wanda ka gama da shi kace ya mai jikin kuwa, to zai san cewa eh, ka san ka damu da dan uwansa. Hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi.